Yanzu ba na yi gaskiya yau, amma kullum ina yi. Yau da yau gaskiya ban yi ba.
To kaman ka a ce baka azumi?
Eh, ban yi sahur ba ne wallahi Allah, kuma har yanzu ban ci komai ba, ni zan ma iya wucewa da azumi na.
Dawa dawa aka kama ku?
Mata ne guda biyu. Mata biyu.
Maza nawa a ɗakin?
Mu biyu ne, ni da abokina.
To ya aka yi aka kama ka kuma da mata a cikin ɗaki?
Eh, mun shiga, ni ina gida a kwance, sai biliyan abokina ya kira ni, ya ce min in zo mu je ga budurwar shi nan ta zo. Sai muka taho, sai yake ce min ina za mu samu ɗaki. Sai na ce mai mu je, na tsaya na ɗan yi tunani, dama mun kira wani, sai ya ce mana baya nan. Shine sai dama akwai abokin shi wani yaro Lolo a layin can.
Ba kwa komawa ga Allah kenan.
Za mu koma.
To yanzu da kan irin wannan zinace-zinacen da wannan sata, wanne ne fi?
Ba wanda ya fi duka a ciki, dukan mu muna fatan Allah ya sa mu daina.
Me kuka je yi ɗakin?
Wallahi ni ba ma ɗakin mu ya ce mana za mu je ba, kuɗi ya ce mu je
To amma daga ƙarshe a ina aka kama ku?
A ɗakin.
Eh?
A ɗakin. Wallahi ni ma zan gyara, tsautsayi ne wallahi.
Da kayan aka kuma kama ki fa?
Wallahi duk abin da aka ga dama a mun, wallahi shi kan ji, wallahi ban taɓa zuwa layin ba in ba yau ba.
Me za ki ce ma 'yan baya?
Gaskiya zan ce mu gyara abin da muke yi, duk ma wa'inda suke yi su gyara.
Yanzu za mu nemi iyayenki.
Dan Allah.
Za mu gaya musu abin da
Tana da hawan jini. Dan Allah, dan annabi oga, dan Allah ka ba shi haƙuri, dan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi.
Wallahi yau idan na je gida, wallahi tallahi maman mu za ta ce duk abin da aka dama a mun. Wallahi.
To ashe halinki ne.
wallahi ban daɗe da mata laifi ba. A ba halina ba ne wannan.
Wait. Ma'aikata.
Wallahi tallahi na yi nadaman yin wannan abun.